Sai kuma ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata wadda ake cewa yawmun nahari, ita ce rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana sallar idi. Ita sallar idi, zance mafi inganci daga cikin zantukan malamai, wato fardun ne alal a'yan, wajibi ne ga kowa ya halarci sallar idi ma damar yana da cikakkiyar lafiya, yana da ƙoshin lafiya, kuma babu wani uzuri na tafiya ko wani tsaro ko rashin tsaro da zai iya hana shi tafiya sallar idi. Wannan shine abin da malamai suka ce yafi inganci, kamar yadda wato wannan shine fatawar al-Imamu Abu Hanifatan Nu'man ibn Thabit da al-Imamu Shafi'i, da wata riwaya daga al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, haka Sheikhul Islam ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya da al-Imamu Shawkani da al-Imamu Sanani da Uthaymin. Duka wannan shine fatawarsu cewa lalle farilla ne ko wajibi ne mutum yayi sallar idi, ba kamar yadda wasu ke cewa ba sunna ce kawai mu'akkada, duk da akwai malaman da suke kan wannan ra'ayi. Mu sani cewa ita sallar idi yadda siffar ta take shine kabbarori ne guda takwas a raka'a ta farko, sai kuma kabbarori guda biyar in ka cire kabbarar ɗagowa daga sujuda ta biyu a raka'a ta biyu. Malamai suka ce daga cikin abin da ya fi tabbata shine daga lokacin da liman ya ce Allahu akbar ya ɗaga hannunsa, to ba a buƙatar kuma ya sake ɗaga hannunsa a lokacin da.